ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. الله الذي جعل لكم الأنعام، الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا. إن يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات. ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين. هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da sake haɗuwa a wannan masallacin Juma'a na Professor A. Gwandu da ke a nan unguwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Juma'a 17 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Suratu Fussilat. Yau za mu tashi aya ta 39. Wa min ayatihi annaka taral arda khashi'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت. إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير.
Har yanzu dai bayanin da muka yi farkon kowane tafsiri na kowane yini cewa waɗannan surorin na Makka ne kuma sun zo su koya mana tauhidi ne, mu yadda da Allah shi ka yi, don haka shi ya cincinta a bauta mai. Haka istidlali da tauhidin rububiyya akan wajabcin tauhidin uluhiyya. Kiran mutane da jawo hankalinsu cewa Allah fa ya cincinta a bauta mai ne, saboda bancin shi kanshi ya cincinta a bauta mai, to akwai wasu ayyuka da yake yi wanda mai wannan aikin ya cincinta a bauta ma, wasu da ake bauta koma bayanai ba su iya waɗannan ayyukan.
Sannan bauta ba ta takaita ga masu bautar gunki ba, har da waɗanda ke itikadin akwai wasu mutane da ke iya amfanarsuwa ko da ke iya cutarwa, wasu mutane da ake ɗaukar siffa Allah a ba su, ko a ɗauki wasu ayyuka Allah a ba su na kiyayewa, na tsarewa, na taimako, na neman istighatha, neman isti'ana, neman su taimaka lokacin su tsama mutum cikin damuwa in ya shiga, ko su tsama mutum cikin masifa. To duk waɗannan ayoyi suna nuna mana cewa babu wanda ya cincinta da wannan in ba Allah ba. Allah ya ce wa min ayatihi, bayan jiya ya gaya mana cikin ayoyi ne akwai dare da yini da rana da wata, sai ce duk waɗannan kada ku bauta musu, kada ku yi musu sujuda, ku yi sujuda ga Allah nan da ya halicce su inda shi kuke bauta ma. Watan zama abu aya Allah to bai sa ya cancanta a bauta bai. Ga wasu ayoyin Allah nan. Wa min ayati, yana cikin ayoyin Allah alkauniya kenan. Dama akwai ayoyin Allah ash-shar'iyya, akwai alkauniya. Wata ayoyin Allah alkauniya su ne waɗanda ake gani yau da gobe, waɗanda ake kai da kawa da su. Da cikin ayoyi ne annaka taral arda khashi'atan, zaka ga ƙasa a ƙeƙashe, a bushe, tana khushu'i, ba ta da komai, ba ta da abin da take izza ko ɗaukaka da shi, ga ta nan bushe, komai ba ta iya yi, kamar yadda ƙasa take yanzu in ka bi duk unguwanni zaka gani. Fa idza anzalna alaiha alma'a, idan muka saukan mata da ruwa, ihtazzat, sai ta girgiza, warabat, sai ta kumbura. Innal ladhi ahyaha la muhyil mauta, wannan da ya raya ta to shi ka raya matattu. Innahu ala kulli shay'in qadir, lalle shi mai iko ne akan dukkan komai. Wannan iyaka jawo hankali kenan. Allah ya yi amfani da abin da ake gani akan abin da ba a gani. Abin da ake gani shine ƙasa, kowa ya san ƙasar unguwarsu, kowa ya san ƙasar gona ta yi, kowa ya san fadamar unguwarsu. Sai kaga ƙasa ƙeƙashe, bushe, bata fidda komai ba. Amma da Allah ya sauka san mata ruwa, tunda duk mun yadda shi ka saukar da ruwa, ihtazzat, sai ta girgiza, wa rabat, sai ta kumbura, sai kasance ta taso, sai kasance ta fidda tsiro, tana kumbura sai tsiro ya fito ciki. Sai Allah ce innal ladhi ahyaha la muhyil mauta, wannan da ya raya ta, ai da mace take ta rayu, to shi ka raya matattu. Don haka wannan ayar tana kiran mu ga imani da alba'thu ba'da al-mauti. Kuma alhamdulillahi har zuwa yanzu a al'umman mu babu mai inkarin ana tasowa bayan an mutu, babu mai inkarin Allah zai tada mutane bayan an mutu. Kowa ya yi imani da lahira, ya yi imani da akwai sakamako, ya yi imani da in an mutu ana tashi. To kada ka yadda akwai waɗanda ba su yadda da wannan tunani ba su jaye maka hankali. Don haka wanda bai yadda da wannan tunanin ba sai ya ji Allah ya buga mai misali cewa shin baka ga ƙasa ba a unguwarku, baka ga gona ba a garinku tana ƙeƙashe, tana bushe, amma da an yi ruwa sai ka ga ruwan sun girgiza ta, sai ka ga nan take ta kumbura, ta fidda tsiro. To wanda ya yi wannan da kake gani shi yanzu ba labari aka baka ba, baka cewa bai yiwuwa a ce ƙasa tana mace da an yi ruwa sai a ga ta yi tsiro, baka cewa bai yiwuwa, saboda ka gani da kanka, ka gani a unguwarku, ka gani a gonarku. To ka yarda da haka? Eh, to wannan wanda ya yi wannan shi zai raya matattu, sai kasance shi ya yarda. Kai kuma da dama ka yarda ana raya matattu, to shubha tana nan tana yawo, tana kai tana kawowa a cikin kafafen sada zumunta, a cikin intanet cewa ba a tashin alkiyama. To kana da rigakafi, kai kuma ya zama maka rigakafi. Shi wancan ya Allah ya zama mai magani, kai kuma ya zama maka rigakafi. Ko wani ya ce maka ba a tashin alkiyama, ka ce ba gaskiya ba ne. Yanzu inda ba mu ganin ƙasa a ƙeƙeshe, a mace, a bushe, daga baya ga an yi ruwa ta girgiza, ta kumbura, ta fidda tsiro, da wani ma yana iya ce muna ba a haka nan. To tunda muka gana haka, to wanda yayi haka nan shi ka raye matattu. Sannan innahu ala kulli shay'in qadir, shi mai iko ne akan dukkan komai. Iko ne bai tsaya ga raye matattu ba da tashe su, iko ne ya wuce zuwa halittar sama da ƙasa, iko ne ya wuce zuwa halittar ku daga farko can da babu ku, iko ne yana a dukkan komai. Allah mun yadda da haka. Innal ladina yulhiduna.
إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا. أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة؟
اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير.
Sai Allah ya ce innal ladina yulhiduna fi ayatina, ya ci gaba da jan hankalin mushrikan Makka da waɗanda za su biyo wa ta hanyar su, wanda za su bi ta salon su. Wani ilhadi da ake a yanzu iri ne akwai asali ne a da, a da duk wani ilhadi da aka yanzu yana da asali a da. Don haka yanzu zai iya hitowa da wani salo daban, zai iya hitowa da wani hanya daban, amma dai shine ilhadin, kuma za mu ji miyar ilhadi. Allah ce innal ladina yulhiduna fi ayatina, wa'inda ke karkata ayoyinmu, da ke ilhadi a ayoyinmu, la yakhfawna alaina, ba su koyuwa gare mu, mun san su. Duk wa'inda ke ilhadi ga ayoyin Allah, Allah ya ce mun san su. Ilhadi ga ayoyin Allah alkauniya, dama akwai ayoyin Allah alkauniya, akwai ayoyin Allah ash-shar'iyya. Ayoyin Allah alkauniya su ne wa'annan irin rana da wata da sama da ƙasa da fidda tsiro da tsiro da ke fitowa da mutane da aljanu, duk ayoyin Allah ne wanda in ka gani ka san cewa wa'annan ba su sun kai kansu ba. Ka yadda cewa akwai wanda ya yi su, alama ce ta ka yadda akwai Allah kenan. Samuwar su ayoyi, abin ce ma musu ayoyi, alama ce ta akwai Allah. Allah ce wa fi anfusikum afala tubsirun, ka dibi kanka kawai kaga cewa samar da kai aka yi can da babu ka. Ka dibi kaninka, ka dibi ɗanka, ka dibi mahaifinka, ka dibi wasu mutane, ka dibi sama, ka dibi ƙasa. Wannan ayoyin Allah ne, wata alamu ne cewa akwai Allah. In ka ga abu akwai wanda ya yi shi. In ka ga ɗinki an yi an gama, akwai telan da ya yi shi. In ka ga hula an ɗinke, akwai wanda ya ɗinka hular. In ka ga an yi titi, akwai wanda ya yi shi. In ka ga an yi jirgin ruwa, akwai wanda ya yi shi. In ka ga an yi jirgin sama, akwai wanda ya yi shi. Yanzu baka taba ganin wanda ya jirgin sama ba, amma ka san akwai wanda ya jirgin sama, saboda ka san ba shi ya kai dai ba. Saboda haka tunda ba shi ya yi kai dai ba, to yi ne an kai. To tunda yi haka akwai mai ne, don haka zaka iya rantsuwa da Allah akwai wanda ya jirgin sama. Me dalilin ka akwai jirgin sama? Zaka iya rantsuwa da Allah akwai wanda ya teburin ka. Me dalilin ka? Ga ya ka gane, don haka yi ne an kai, don haka dole akwai wanda ya yi shi. Don haka kana rantsuwa da Allah akwai wanda ya yi ka. Kuma ka san ba mutum ɗan uwanka ya yi ka ba, ka san ba daga kamfani aka yi ka ba da aka yi teburin nan, ka san ba wani injiniya kere-kere wanda ya kera jirgi ya kera ka ba. Shi ma ina yake? Kila wanda ya kera jirgin da kake hawa yanzu ya mutu shekara 10 da suka wuce. Don haka inda shi da ka iya jirgi ya bar shi, da yana iya barin wanda ya bar kai ne. Dalilin cewa yi ne an kai. Kissa shahararra wanda kusan duk shekara sai mun ba labarin ta, wadda ake rawaitowa daga Abu Hanifa, cewa zai tattauna da wasu da suka ce babu Allah, komai shi ya halicci kai ne. Ya yi musu alkawari su haɗu waje kaza inda sai an ƙetare da jirgin ruwa, ya ƙi zuwa daidai lokaci, ya yi latti da gangan. Suka ce, ya a ce baka zo cikin lokaci ba, ka ba mu lokaci, suna so su aibanta shi. Ya ce jirgin ruwan nan ne ma ban samu ba, ina tsaye sai itace da annan suka koma jirgin ruwa sai na hau da to. Suka ce a rayuwa, ka taɓa ganin jirgin ruwa babu wanda ya yi shi? Ya ce to yanzu kuka babu wanda ya yi shi jirgin ruwa dole sai a samu wanda ya yi shi, ai kai ne, amma ku babu wanda ya yi ku. Shi ke da muƙabala ta ƙare. Za ka waɗanda su ake ce ma ayatul lahil kauniya. Akwai ayatul lahi shar'iyya, su ne waɗannan ayoyin da muke karantawa masu cewa halas da haram, a yi kan a yi, ga abin da Allah ke so, ga abin da Allah bai so. Sai mala ya ce al-ilhadu fi ayatin lahi kauniya. Abinda ya ilhadi, Allah ya ce innal ladina yulhiduna fi ayatina, wanda ke ilhadi a ayoyin mu, lalle wanda ke ilhadi a ayoyin mu. Sai me ilhadi? Ya ce al-ilhadu fi ayati llahi al-kauniyya yakun bi wahidin min al-umuri thalatha. Abinda ilhadi ga ayoyin Allah shine yin ɗaya bisa abubuwa uku. Al'amru awwal, na farko shine bi nisbatiha ila ghairi llahi, a jingina su ga wani Allah, ka ce saman nan ba Allah ya yi ta ba. Mithlu an yaqula innal ladhi khalaqa as-samaa al-quwwatu tabi'iyya, kamar masu cewa sama wani ƙarfi ne na ɗabi'a, wani abu ne ya fashe shi kawai sama ta koma sama. Don haka sama ba su jingina ta ga Allah ya halicce ta, suna jingina ta ga wasu abubuwa. Shine ilhadi kala na farko, shine ka ƙi nisabta abin da Allah ya halitta zuwa gare shi a matsayin shi ya halicce shi, ka nisabta shi zuwa ga wani. Wannan wani abu, wani mutum ne, wani aljani ne, wani gunki ne, wani abu ne da ake cewa kimiyya ta ce kaza. In kimiyya kake ganin ta halatta, kimiyya ta koma ita a gunkinka. Don haka abin da an na farko na ilhadi shine ka nisabta abin da Allah ya halitta zuwa ga wani wanda ba shi ya halicce shi ba. Al'amru Thani, abu na biyu, wa imma bi itiqadil mushariki lillahi fiha, Ko kuma kai itiqadi akwai wanda ya taimaki Allah wajen yin su. Mithlu an yaqula innal ladhi yudabbiru al-kauna huwa Allah wal Imam al-fulani. Akwai kamar da wanda ke da wannan aqida, kama taquluhu ba'd rafida, kamar ka ce wannan kauni yau da gobe ɗin nan Allah shi ke tafiyar da wannan da kuma mallami wani, Imamu wani ko wani, ka jingina shi zuwa ga wani ɗan adam, kamar yadda arrafida suke yi, suna jingina zuwa ga immumin su cewa su ke riƙe da kauni, in ba don su ba da an yi kaza. Muna jin wasu masu irin wa'annan aƙidun yanzu a social media cewa shehi wani in ba don shi ba, wani in ba don shi ba da kaza ya auku kaza, shi an riƙe da sama, shi an riƙe da kaza, ko shi an riƙe. To wannan shine abu na biyu da ake ce ma al-ilhadi. Al'amur thalith, na uku, wa imma bi itiqadi mu'inin lillahi fiha, ko kuma da tunanin akwai wanda ya taimaki Allah wajen samar da waɗannan abubuwa. Yace wa ila hadha yushiru qawluhu ta'ala, zuwa ga wannan faɗan Allah ta'ala yake nufi da ya ce kul du'ul ladina za'amtum min dunillahi. Allah ya ce ku kirayi waɗanda kuka raya koma bayan Allah. Na farko, la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ardi, ba su da mallaka ko ƙwara azzara a sama da ƙasa. Zaka maganar wani ya halicci sama ko ƙasa, Allah ya kuranye ya zan wani na da ko ƙwara azzara da ya mallaka sama da ƙasa. Sama da ƙasa duk mallaka Allah ne. Zaka babu wata kimiyya, babu wani ƙarfi na ɗabi'a, babu wani a ce nature, ɗabi'a ce ta ba ɗabi'a ba ta da mallaka komai. Allah ya ce ku kira duk wanda kuka ga dama, duk wanda kuka raya cewa yana da wani abu ku kira shi, bai mallaka komai a sama ko ƙasa. Zaka sama da ƙasa babu wata ɗabi'a, babu wata nature, babu wata kimiyya, babu wani abu da yake da mallakar ƙwarar zarra sama ko ƙasa shi yayi. Ka ɗauki ƙwarar ƙasa ƙwara ɗaya ka ce wannan kimiyya kaza ta yi ta, wannan ɗabi'a kaza ta yi ta, wannan babu ko ƙwara, in ji Allah. Na ɗaya kenan. Don haka ya kore ilhadi na farko. Sai Allah ya ce wa ma lahum fihi ma min shirkin. Sannan Allah bai da wanda suke da tarayya da shi ciki. Ya kore da biyu, a ce Allah adda sashewa ne adda sashi, kamar yadda waɗancan ke tsammanin cewa takwini, tadbiri na kawai cewa Allah ne da a'imma. To babu wanda adda wani abu ciki, ba Allah adda sammai bakwai ne, ba Allah adda shidda wane adda guda ba, ba Allah ke kula da shidda wane ke kula da guda ba. Allah ya yi mutane, ya yi aljanu, ya yi dabbobi, ya yi tsuntsaye, ya yi ƙwari. Ba shi ka kula da mutane da aljanu da mala'iku ba, akwai wani shi kuma shi ka kula da dabbobi da ƙwari. A'a, a cikin ruwa ba shi ke kula da kifaye wani ke kula da kwaɗi ba. A'a, wa ma lahum fihi ma min shirkin, a sama da ƙasa babu wanda adda wani, wala wa ma lahum fihi ma min shirkin, babu wani wanda adda tarayya da shi cikin mallakar komai. Wa ma na uku kuma kai tsammanin wani ya taimakai, sai ce wa ma lahu minhum min zahir, bai da wani wanda ya taimakai wajen samar da su, shi ya ga dama ya samar da su, shi ya samar da su da iyawa ta yi da kuma iyawa ta yi da iko ne da ƙarfi ne da bai nemi taimakon kowa ba. Don haka in ka kore waɗannan abubuwan guda ka kore ilhadi a cikin ayoyin Allah alkauniya. Baka yadda akwai wanda ya samar da wani ba in ba Allah ba, baka yadda a wani yayi sama ba, wata ɗabi'a ce wani ne da ka shiga cikin haka nan kana cikin innal ladina yulhiduna fi ayatina la yakhfauna alaina. Allah ya ce baka ɓoye ya sani. In aka sa maka tunanin cewa saman nan da kake gani ko ƙasan nan wata kuwa ce ɗabi'iyya, wani abu ne ya fashe kawai da kai ne, wata nature ta samar da ita, to kana cikin wanda Allah ke waƙace yana muku tadidi ya cewa ba ka ɓoye, na san inda kake, na san tunanin da kake. Da ko kimiyya kake karatu ko me kake karatu, kake da a sa maka wani tunani da ya saba ma abin da Qur'ani yake koyarwa. Na biyu, ko kai tunanin cewa Allah da wasu, Allah da shehi kaza, Allah da imami kaza, imami kaza yana tadbiri, in Allah yana iya, amma imami kaza yana iya mai san maka ranka in kan mutu, ko yana iya kaza. Na uku, kakka bai kai tunanin cewa akwai wanda ya taimaka ma Allah wajen samar da su. In ka tsira da haka, ka tsira daga ilhadi ga ayoyin Allah alkauniya. Ayoyin Allah a shar'iyya kuma ilhadi gare su abubuwa guda uku ne. Na farko, bi takdhibiha, da ƙaryatawa. A ce Allah ya ce kaza, ka ce baka yarda ba. Yanzu ba maganar wanda ya halicci kaza aka yi ba, yanzu an fito daga maganar halittun sama da ƙasa da aljanu da mutane, a ce wani ya yi su, kowa da ka juyar da su. A'a, yanzu a ce maka Allah ya ce kaza, ka yi musu. Kaza za a yi tashin alkiyama, kaza za a yi cikin kabari bayan mutane sun mutu, al'ummomi da suka wuce kaza ga abin da aka yi, hukuncin wanda ya yi kaza kaza, ka ƙaryata.
Wa tahrifiha, na biyu kuma canza musu ma'ana, kamar ilhadi ga sunayen Allah, a canza mai ma'ana, ya ce kaza sai a canza ma'anar. Na uku, wa mukhalafatiha, saba musu. Saba musu kuma wannan don shi duk mai sabo yana shiga cikin ilhadi, sai ya ce mai ƙaramin ilhadi. Abinda ya saba musu, Allah ya ce ayi kaza, ka ƙi. Allah ya ce kaza ya kaso shi an wajibi ga ku, shi ya wajabta muku, sai ka ƙi, kana iya yi. Kar ku yi kaza, sai ka yi. Zaka duk wanda ya shiga cikin sabon Allah ya shiga cikin nau'in ilhadi. Sai dai wannan na ba kana itiqadin daidai kake ba, ilhadi ne ƙarami wanda ba ilhadi ne babba ba, wanda kuma maganin ne shine tuba, shine istighfari, shine komawa ga Allah. Sai Allah ya ce innal ladina yulhiduna fi ayatina, lalle wanda ke ilhadi ga ayoyin mu, wa'annan abubuwan da muka tsara faɗi guda uku, ilhadi ga ayoyin Allah alkauniya na a nasabta su zuwa ga wani, a ce wani yayi rana ko yayi wata ko yayi sama ko yayi ƙasa ko ya halitta kaza, ko kuma a ce wani ke taimaka ma Allah wajen jujjuya lamuran su, ko kuma a ce wani ya taimaki Allah wajen samun su. Wannan duk shi ce ma ilhadi. To ga ayoyin Allah na kauniya. Na shar'iyya kuma ƙaryata su ko kuma canza musu ma'ana ko kuma saba musu. To duk wanda ke ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, Allah ya ce la yakhfauna alaina, ba ɓoye mu ne yake ba, ba ƙarfin mu yafi ba, muna bari yana kai yana kawowa, istidraji ne, muna jiran ya tuba ko da zai dawo, ko kuma akwai sanda za mu zo mu kama shi. Sai Allah ya ce yanzu ga lokacin da za a kama shi. Afaman yulqa fin nari khairun amman ya'ti aminan yawmal qiyama. Yanzu an je lahira, da wanda zai zuwa amintacce lafiya lau ya tsira, ya kasance babu gaba ce da za a konewa, shi ya fi, ko kuma wanda za a jefawa cikin wuta? Ashe mutane jefa su ake cikin wuta, saboda babu mai yadda ya fada da kai ne. Ashe jefawa ake. Malamai sai wannan amfani da wannan, ashe wuta jefawa ake yi. Ansa shine ba su haɗuwa. Wanda ya zo lahira amintacce bai ɗauko ba, amma ya za a yi amintacce? Kakkai ilhadi, kakkai shirka, kakkai shirka. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu. Shine wannan amincin kenan. Amman ya'ti aminan yawmal qiyama, ko wanda zai zo amintacce ranar alkiyama. Don haka wanda ya zo da shirka da Allah to bai zo amintacce ba ranar alkiyama. Wanda ya zo da ilhadi da ayoyin Allah bai zo amintacce ranar alkiyama ba. Sai Allah ke tambaya da wannan da wancan wafi, i'malu ma shi'tum, ga kace nan ku yi duk abin da kuka ga dama. Yanzu an yi muku bayani kamar cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, idza lam tastahi fasna ma shi'ta, cewa in duk abin da ka ga dama ka je ka yi, wannan ba lasisi aka baka ba ka je ka yi, a kace aka yi, an kace ka, an ce to tun da ka fahimci cewa wanda za a jefawa wuta baya daidai da wanda zai zuwa amintacce, tun da ka fahimci wanda ya yi halitta da wanda ya halitta ba daidai ba ne, yanzu ya rage naka ka aikata duk abin da ka ga dama. Shine i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir. Amma kusan yana ganin ku duk abin da kuke aikatawa, ba fin ƙarfi ne kuka yi ba, ba baya iya kama ku ba ne, ba baya iya hukunta ku ba ne, kawai ya jinkirta. Innal ladina kafaru bil dhikri.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز
La yati.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
Sai Allah ya ci gaba da tahdidi da kyace ga waɗanda suke ƙaryata ayoyin shi da suke kafircewa da su. Sai Allah ya ce innal ladina kafaru bi dhikri lamma ja'ahum, lalle waɗannan da suka kafirce ma ambato, suka kafirce ma Qur'ani lokacin da ya zo musu, duk wannan wa'azin da yake musu suka kiyarda, suka kafirce, me hukuncin su? Sai Allah ya shafi, aka shahi khabaru inna, innal ladina kafaru bi dhikri lamma ja'ahum, mi za a yi musu? Aka shahi wata akwai babban kyaci gare su, suna da babban tanadi na azaba. Amma dai shi wannan littafin da ya zo musu yanzu a ci gaba da magana da shi. Zaka aya ta ɗauko magana game da wanda suka ƙaryata Alƙur'ani, lalle wanda suka ƙaryata ambato lokacin da ya zo musu suka kafirta da shi, sai ta tsaya. Mi za a yi musu? To kai ta saurare ka ji abin da za a yi musu. Abin da za a yi musu azaba ce mai raɗaɗi, ba a faɗe ta ba. Duk wani abu da kake iya tunane na mummunan abu da azaba da narko na azaba da wuta zai same su. Don haka yanzu an ma ban magana su, ba magana su aka yi ba, bai a dawo ga zikir ɗin da suka kafirce ma. Wa innahu lakitabun aziz, shi fa wannan zikir ɗin da suka kafirce ma littafi ne mabuwayi. Don haka ayar farko Ta yi magana wanda suka sai ta shafe. Me hukuncin su? Me sakamakon su? Me za a yi musu? Ake abu ya shafe shi duka ya tunani in abin ƙwarai ne. Haka muka faɗi cikin suratul Zumar lokacin da muka zo ga magana aljanna. In an shafe labari, to ana so ka je kai ta tunani abin ƙwarai ne, kai tunanin mafi kyawun abin da kai tunani, to abin ya fi haka. In kuma mummuna abu ne irin yanzu na hukunci, nan ladina kafaru bi dhikri lamma ja'ahum, shikenan an tsaya. Lalle wanda suka kafirce mu ambato lokacin da ya zo musu, bi za a yi musu? An baka kai tunanin duk wani nau'in azaba da kake tunani, abin da za a yi musu ya fi nan. Ba a faɗi ba, sai aka ci gaba da magana ambaton. Wa innahu, shi wannan littafin da suka, wannan ambaton da suka kafirce ma, la kitabun aziz, littafi ne buwayayye, mabuwayi, wanda babu wani littafi da ya kai shi daraja, babu wani littafi da ya kai shi buwaya. An nemi su kawo surori, su kawo iri ne, sun kasa kawowa, su kawo surori 10, sun kasa kawowa, su kawo sura guda iri ne, sun kasa kawowa. Kuma da Larabci suke magana kafin zuwan musulunci. Babu abin da aka Laraba in ba yaren su ba. Babu wani abu da gare su ille abubuwa guda biyu, daga yaren su sai mata da suke da su masu kyau. Don shi duk shekara sai a dinga gasar waƙa, wanda iya waƙa, wanda ya yi a rataye tashi a Ka'aba. Don shi a waƙoƙin me ake yabo dai? Abin da ake yabo shine mace kawai. Ba su da komai sai mun iya yaren, kuma muna da mata masu kyau. Shi kaɗai a abin da suke da shi. Don haka sai Allah ya ce wa innahu lakitabun aziz, littafi ne mabuwayi. Duk da kun iya yaren, amma ga yana ku zo da iri ne kun kasa. Surori 10 kun kasa, sura ɗaya kun kasa. Babu wani littafi da ya kai buwayan Alƙur'ani ta yawan mutanen da sun ka hardace shi. Yanzu in ka diba yawan mutanen da sun ka hardace Qur'ani a duniya, ana sashen mutum miliyan 50. Yadda ake ya samu abu na ɗaya, na biyu yana kusa da shi. Yanzu babu wani littafi da mutum ya kamata a samu wani littafi na kusa da shi a ta Qur'ani canyewa ɗaya yayi, ana iya kawo wani iri ne. Akwai wani littafi mutum miliyan 49 suka hardace, babu. Mutum miliyan 40 babu, miliyan 30 babu, miliyan 10 babu, miliyan 1 babu. Babu littafi da mutum miliyan 1 suka hardace bayan duniya, kowanne ne. Amma Qur'ani yana da wajen mutum miliyan, kai ka san buwaya ce ta Allah. Amma duk abin da ɗan adam ka yi, ko final aka ce na ƙwallo, tuwa aka tashi mafi yawa, ko baya cewa wai wanda suka haɗu final, wanda ci 1000 ya yi, wanda ko bai ci ko guda ba, ko kuma ba a haka nan. Wanda ya kowa kuɗi duniya mai bi mai suna cikin aji ɗaya, ba a cewa ninka shi so 1000 da kuɗi, ba a haka nan. Duk wani abu in a aji kai na ɗaya, wanda ya na biyu, ba a cewa ai tsakanin ku da shi, a tsakanin ku da shi makoki ne. In musabaka aka ce, wanda ya na ɗaya, wanda ya na biyu, abinda aka tsakanin su yan points ne. Haka ake da na ɗaya da na biyu. Amma Qur'ani ɗaya ne da wani littafi a babu wannan. Wannan ɗaya ya isa ka nuna cewa innahu lakitabun aziz, wa innahu lakitabun aziz. Wannan littafin mabuwayi ne, babu wani littafi da ya kusa gare. Na ɗaya kenan. Na biyu, babu wani littafi da ya daɗewa tai da ba a samu canji a ciki ba. Yadda yake da haka yake yanzu, ba a samu canji a ciki ba. Bayan shi an yi ta yin littattafai. Yau duk da littattafai da aka yi na ko na addinin musulunci, za ka samu a wata ɗab'a kaza, a wata ɗab'a kaza. Qur'ani ya bai a wata ɗab'a kaza, a wata ɗab'a kaza. Kaga duk ya tabbata cewa mabuwayi ne. Wasu kuma an yi su sun an gama yayin su, an wuce su. Wasu an yi su, littattafai ne an yi su, amma an gama amfani da labarin da a ciki, an wuce shi, yanzu ba irin wannan labarin ake ba. Qur'ani ɗaya ne a tun wannan lokacin tafsiri ne aka za a ci gaba da tafsiri, ana hidda abubuwa. Amma duk littafin da aka dukufan ma aka yi amfani da shi wani lokaci, shekara 100 ta zo, to an wuce wani littafin, ko na ko na kimiyya ne. Babu inda kake zuwa yanzu ka iske ana karatun littattafan kimiyya wai da su ne ake karatu shekara 100 da suka wuce. Babu wannan jami'a yanzu. In dai an yi shi a ƙasashen da ke da jami'o'i shekara 100 da suka wuce, ƙasashen yamma irin su Oxford, irin su Cambridge, ko ƙasashen Larabawa irin su Jami'atul Azhar ko waye, an yi amfani da wani textbook lokacin, an daina amfani da shi yanzu, gaba ɗaya an wuce shi, wani textbook ne ake amfani. In wani dictionary ne, an yi ta updating ɗin shi. In wata encyclopedia ce, an yi 1, an yi 2, an yi 3, an gama, an yi Google, an gama, an yi Chat GPT, an gama, an yi wadda ta fita, an yi ta tafiya. Ko menene an yi updating, an wuce wannan version. In internet ne, lokacin da ta fito, an wuce wannan version. In app ne gare ka, wayar ka, an wuce wannan version. Kullum updating yake yi. Amma Qur'ani har yanzu ana karantawa, ana samun fa'ida, ana samun hukunce hukunci. Wa innahu lakitabun aziz kenan. Littafi ne mabuwayi wanda yake ya buwaye.
Wanda sun ka hardace Alƙur'ani, in sun ce su ɗauki wani littafi iri ne su hardace, ba su iyawa. Sai mutum ya hardace Alƙur'ani, ya hardace wasu littattafai tare da shi, daga baya sai ya mance waɗancan littattafan. Amma muraja'a ta Qur'ani tana nan yana ta yi, yana so ya mai da ita, ko kuma ta dawo ita. Saboda me? Saboda babu wani littafi da ake haɗawa da Alƙur'ani. Yanzu shi ɗaya ne, ga nan yanzu ga azumi, ka je ko ina ana ta tafsiri ne, ana ta tafsiri ne. Ai an gama an kai ƙarshe, wata sai aka dawo ko kuma sai ka ji abin yana ta shigar ka, yana ta shigar ka. In magana jari ce ake karanta maka, da an kawo sai ka ce sai aku ya mutu ko shi ke kawai, ka san shi ne, babu wani abu da ya wuce aku ya ce ya dawo ya mutu. In wani formula ne ka san ta, sai a buga is equal to 2 ko shi ke da an gama an tafi. Amma wa innahu lakitabun aziz, kowa yana ji yana so, kowa yana ji yana shauki, kowa yana ji yana ƙara fa'idantuwa. In ka karanta yanzu kawa mutane tafsiri, wata shekara in za a ce ka karanta kawa mutane tafsiri, ka koma karantowa, sai ka ji kai ma ka hita da wasu fa'idoji ba irin na wancan ba. Wanda ya saurara shi yanzu, waɗannan surorin da muka karanta, in ka koma inda wanda ake tafsiri wani waje ka saurara, sai ka ji wasu fa'idoji irin waɗanda baka ji nan ba, kuma duk littafin ɗaya ne. Amma in ba Qur'ani ba, babu yadda za a yi wani littafin labari ko ta ka je duk inda ka je duk ɗaya ne kawai, text ɗin ne, text ɗin ne kawai, babu albarka, kawai haka yake, haka yake zube cikin buwayar Qur'ani. Shi ɗaya littafin da in ka karanta shi ko baka san ma'ana ce ba, aikin ƙwarai kake. Yanzu ko Allah ka ɗauka baka san ma'ana ce ba, kana karanta za a ce aikin banza ka yi, baka sai an fassara ba ka san ma'ana ce. Amma shi Qur'ani ɗan shekara 7 ya hardace, ɗan shekara 10 ya hardace, wanda bai jin Larabci ya hardace, kuma abin da yake abin ƙwarai yake, ibada yake. To ka samu Oxford Dictionary, baka jin komai, baka san kowace kala, kai ta harda. Ni kake aikin banza kake, wahala kake yi, baka san abin da kake harda ba. Ka samu wani kamus na Larabci, ka samu wani littafi na kimiyya da aka rubuta da Cananci, ka ce duk ka sai da ake rubuta shekara ga da Cananci kana rubutawa. Sai ka gama rubuta ce mutuka nuni, ka ce baka sani ba, sai a ce aikin banza ka yi, ba abin da ka yi bai da fa'ida. Amma shi Qur'ani, wa innahu lakitabun aziz, shine littafi mabuwayi, mabuwayi har yanzu babu wanda ya buwaye shi, shi ya buwaye kowa. Babu mallamin da ka cewa ba dai Qur'ani ba, ni na gama da wannan, babu shi. Sai kaga wanda ya fi kowa har da ya zo ya kawo aya kuma ta gagare shi, ya kage, ya kage ga ayar da ya santa ta san shi, ya santa ya harrace ta, ya hartar da ita, amma wata kawai sai ya taba shi ya ce wa innahu lakitabun aziz, wannan littafin mabuwayi ne, bari ya taba ka, sai kasance ka samu buwaya. Don shi Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi ya ce abin da ya karanta tafsiri ingantacce na ƙwarai guda 100 ya karanta. Yanzu in an ka aza maka bindiga aka ce ka kawo da na ƙwarai, ba wanda ka karanta ba, wa'anda akwai da na ƙwarai da wa'anda akwai guda 100, sai ka sha wahala. Amma daga ƙarshen rayuwa ce na yi da na sani, na so a ce rayuwata duk Qur'ani ɗin mai san ma hankali a kai. Saboda mai wa innahu lakitabun aziz. Ƙarshen rayuwar shi ya ga akwai wasu abubuwa da ashe da su ya mai san ma hankali a Qur'ani da ba haka ba. Bancin ya karanta tafsirai guda 100 ingantattu masu aƙida ta ƙwarai. Yanzu an ce kawo tafsirai masu aƙida ta ƙwarai guda biyar, an baka wahala. Guda biyar, guda biyar an baka wahala. Shi ya ce ya karanta guda 100 masu wanda aƙidunsu na ƙwarai ne, amma kuma ya ce ƙarshen rayuwa ta yi da ya san ya so a ce ya mai da hankali. Don haka wannan littafin mabuwayi mu mai da hankali gare shi. In kana karatun Alƙur'ani, albarka rayuwarka take samu. Ba dole sai ka hardace ba in baka iya hardacewa, kowa da abin da habbi da nasibin da Allah ya bashi. In kana iya hardacewa kan babu abin da ya kai nan, amma in baka iya hardacewa ka dinga karantawa. Matsala ya zan baka karantawa. In baka karantawa to an riga an shiga gaban ka. In dai albarka ta rayuwa ce, an riga an shiga gaban ka. Duk albarka da kaga rayuwarka ta da kana karantawa da ta fi haka nan, da kana karantawa da rayuwarka ta fi haske, ta fi albarka, ta fi buwayuwa. Wanda ke son su kai ƙarshe ka ba su iyawa. Don kan mu yi wasa da Alƙur'ani, kan mu yi wasa da inda ake karanta Alƙur'ani. Ba a girma ga koyon karatun Alƙur'ani. Mu koma makaranta mu koyi Alƙur'ani. Wa innahu lakitabun aziz, lalle wannan littafin mabuwayi ne. Cikin buwaya tai, la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, banna ba ta zo mai ta gaba gare ko ta baya nai. Ba ka iya ƙarawa ciki, ba ka iya ragewa, ba ka iya ƙirƙira, ba ka iya canzawa. Sai dai ka zo wajen ƙoƙarin canza ma'ana da fassara ma'ana, Amma dai haruffa da ayoyi ba ka iya ta wannan ɗaya buwaya ce, ya kasance ba a iya canza shi. Shine la ya'tihi al-batil, banna ba ta zo mai, min bayni yadayhi, ta gaba gare shi, wala min khalfihi, ko ta baya nai. Don haka in kana karanta Ayatul Kursi, ita ma Qur'ani ce, sai Allah ya tsare ka, sai kasance cewa ka kwanta ka tashi lafiya kalau. In kana karanta Ikhlas da Falaki da Nasi da safe da yamma, shi ma Allah ya tsare ka. Wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Gaba ne da baya ne al-batil baya zo mai. In ka shiga damuwa, ana karanta Qur'ani domin damuwar ta warke, ta kuranye, domin la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Wannan littafi fa saukar suwa ne na daga mai hikima, abin yaba ma, abin godiya, wanda shi ya cincinta a gode ma, wanda shi na sama da ƙasa ke gode ma, wanda shi mala'iku da aljannu ke gode ma, wanda shi mutane da dabbobi da ƙwari ke gode ma, wanda ranar lahira yawma yad'ukum fatastajibuna bihamdihi, wanda in ya kira ranar alkiyama kowa zai taso yana godiyar Allah, kowa zai taso, kowa zai taso yana godiyar Allah. Shine min hakimin hamid, daga alhakim mai tsananin hikima, wanda in yanke hukunci ya tabbata, hamid kuma abin godiya, wanda shi ya cancanta a gode mai ne, ya cancanta ko ka yi godiya ko baka yi ba, ya cancanta a gode mai. Zai kawo wani godiya mujamala domin ka faranta mai rai. To shi ko ka gode ko ka gode, hamidun ne, wanda ya cancanta a gode mai ne, shi ya saukar da wannan Alkur'ani. To amma za a yi ta gaya maka, ma yuqalu laka illa ma qad qila
ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم.
Allah ce ma yuqalu laka, babu abin da za su gaya ma mushrikan Makka, illa ma qad qila lirrusuli min qablika, sai abin da aka gaya ma manzanni kafin kai, cewa mahaukaci ne, cewa mai sihiri ne, cewa mawaki ne. Duk abin da za a gaya ma, irin abin da aka gaya ma wanda suka gabace ka ne. Wasu malamai suka ce ma yuqalu laka, wannan abin da ake gaya maka na Qur'ani da falala ta da magana Allah, illa ma qad qila lirrusul, shine irin abin da aka gaya ma manzanni kafin kai, wato ba za ka fara sauka ma littafi ba, su ma manzanni da suka wuce an sauka musu littafi. Amma fassarar ce ta farko ta fi ƙarfi, cewa babu abin da za a gaya ma face irin abin da aka gaya ma manzanni bayan ka. Don haka wannan doron rashi ne, duk tasliya ne, duk nuna mai ba kai ne farau ba. Manzanni da suka wuce gabaninka da waɗanda muka ambatan ma da waɗanda muka ambatan ma ba, duk an gaya musu irin wannan abin da aka gaya maka. Amma ka sani, inna rabbaka lazu magfiratin, hakika Ubangijinka mai gafara ne. Waɗannan masu gaya maka din, in sun dawo suka ce sun tuba, Allah na karɓar tubar su, Allah na gafarta musu. Don haka Allah zai faɗi masu mummuna aiki da wani kaba, sai ce amma in sun tuba zai gafarta musu. Yanzu duk abin da suke gaya maka, irin abin da aka gaya ma manzanni bayan suka ne, kafin ka ne, amma Ubangijinka ma'abuci gafara ne. Don haka waɗannan mutane da kake kira, ka ci gaba da kiran su, idan suka tuba suka dawo, to Allah zai musu gafara. In ba su dawo ba, wa zu iqabin alim, mai tsananin ukuba ce, kuma ukuban mai raɗaɗi ce. Don haka yanzu dai zaɓi yana gare ka, in ka ji ka tuba ka gyara, to Allah mai karɓar tuba ne, Allah mai gafara ne. In kuma baka tuba ba ka gyara, to Allah mai ukuba ce, kuma ukuba Allah mai raɗaɗi ce. Wato duk wannan jawo hankali da kwaɗaitarwa shine bashiran wa nadhiran kenan da muka zo farkon sura, da yayi bushara, yayi gargaɗi, a ce in ka yi kaza za a gafara, duk in ka yi kaza za a yi maka azaba, in ka yi kaza ga yadda ƙarshen waɗanda suke ilhadi suka kasance, ga ƙarshen waɗanda suka ce rabbuna Allah thumma istaqamu ya kasance. A yi bushara, a yi gargaɗi, a jawo hankali, duk don hankulan mu su jawo mu kasance muna bauta Allah. Walau ja'alnahu qur'anan.
ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أأعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد.
Allah ya ci gaba da lallashin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana gaya mai cewa mutane ne da ba su wa'aztuwa da wannan, ba za su wa'aztu ba da gangan ne. Yace walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan, da mun sa shi Qur'ani da wani yare da ba Larabci ba, mun sa shi da Baubanci, da wani yare da ba Larabci ba, laqalu laula fussilat ayatuhu, da sun ce da an rarrabe ayoyi ne yafi, da an yi da Larabci fasaha ce ta fitowa. Sai su ce a'jamiyyun wa arabi, yanzu ba ajamin Qur'ani za a ba balarabin manzo, mu muna Larabawa kuma aiko muna Qur'ani ba ajami, ai bai yi ba. To yanzu ga yadda Larabcin aka aiko shi, amma kangarewa bata fasa ba, ba su daina kangara ba. Wato shi mai son yayi musu, mai son ya kawo walakin, mai son ya kawo saɓani, mai son ya nuna baka iya ba, duk abin da ka yi sai ya kawo. Wanda za ka sa baƙaƙen tuwa ya ce baƙaƙen tuwa yanzu, inda farare ka sa shi in zai cewa farare yanzu, kawai yana so sai ya yi magana ne. Yanzu Qur'anin da Larabci aka saukar da shi, manzo da Larabci, sai Allah ya ce kun suka ki yadda, suka ki imani da shi da Larabci. Sai Allah ya ce da wani yare aka aiko da shi ba da Larabci ba, sun ce laula fussilat ayatu, inda dai an rarrabe ayoyi, inda da Larabci aka ai, inda da gaske ne da Larabci za a zubo shi. A'jamiyyun wa arabi, yanzu ba ajamin Qur'ani za a aiko ma mutane Larabawa, za a aiko manzo ba Larabe da shi, ai zai karanta ya kasance shi ma kila bai fahimci ma'anar da ake nufi ba. To ba da ajamanci aka aiko, da Larabci aka aiko, kuma fussilat ayatuhu, an rarrabe ayoyi ne. Amma duk da haka nan bai sa suka yi imani ba. Saboda me? Saboda Allah ya ce qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa. Kace shi Qur'ani ga wanda suka yi imani shiriya ne kuma magani ne. Zaka Qur'ani shiriya ne da ke jan mutane zuwa ga hanya madaidaiciya. Qur'ani shiriya ne da ke jan mutane zuwa ga aljanna. Qur'ani shiriya ne da ke jan mutane zuwa ga tudun mun tsira, ya ja su zuwa ga tsallake sirati, ya ja su zuwa ga kwanciyar kabari ta ƙwarai, ya ja su zuwa aljanna. Wa shifa'un, kuma magani ne. Don haka Qur'ani magani ne, ana karanta shi a matsayin magani, ana ruqiya da shi, ana karanta ma mara lafiya shi, mutum na karantawa ya shafa ma jiki ne, mutum na Annabi sai kan karanta a wasu surori kamar Falaki da Nasi ya shafa ma jiki ne, da Suratul Ikhlas daga sama zuwa ƙasa in zai kwantawa, ana karanta ma mara lafiya shi ma a tofa mai. Qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa. Kace shi Qur'ani wanda suka yi imani shiriya ne kuma waraka ne. Kana zama cikin damuwa, a karanta ma tafsiri ne ka ji ka waraka, a jawo maka ayoyi da suke magana game da halin da kake ciki ka ji ka ji daɗi, ka ji abin ya wuce. Amma wallazina la yu'minuna, amma waɗanda ba su imani ba, fi azanihim waqrun, cikin kunnuwansu akwai wani nauyi da ke hana saƙon ya kai inda ake son ya kai, wa huwa alaihim ama, kuma wannan ya sa makauta a idanunsu. Don haka kunnuwansu toshe, idanunsu makauce, summun bukumun umyun kenan. Sai Allah ya ce ulaika yunadawna min makanin ba'id, wannan ana kiransu daga wuri nesa ranar alkiyama, za a kira su nesa zuwa wuta, ce ku tafi suqan lakum tabban lakum, ku je zuwa wuta. Ana kiran mutum daga nesa in bai da kima, wane mai kima ba a jeho mai kira daga nesa, ana yi wa kusa da shi a kira shi. Amma su duk alama ne na walakanci da za su fuskanta a ranar lahira. Sai Allah ya ce za a kira su daga wani waje mai nisa. Don haka Qur'ani ya kasance shiriya gare mu, Qur'ani ya kasance magani gare mu, ya kasance waraka gare mu na cututtukan da muke da su na zahiri da cututtukan da muke da su na batini. Allah ya sa Qur'ani ya zama waraka gare mu. Anan za mu dakata. Abin da mun ka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatan mu, ya shafe cikin littafan mu. Ayi yau ana ansa taimako marayu ko ba a yi? Ba a yi sai gobe. Ai kwana biyu ana yi, to yau ba a yi, sai tambayoyi muna iya amsa. Amma jiya ba mu karanta waɗanda suka ba da kuɗi ba, yau akwai su ko? Akwai? A ba a fara, ba a neman taimako yau. Wanda aka turo ta banki ne zai faɗi.
Alhamdulillah, Allah ya saka wanda suka turo taimako ta akawun kamar da aka saba, akwai Naja'atu Muhammad Buhari 5,000, Sa'adatu Umar Baba 5,000, Ilyasu Bunza Yalli 5,000, Ummi Ismail 5,000, Ma'ruf Muhammad Ismail 20,000, Usman Muhammad Mu'azu 5,000, Salamatu Musa 5,000, IPS Paint and Nigeria Limited ko Enterprise 5,000, Zaliya Abdulaziz 10,000, Aisha Abdulkadir Dan Azumi 5,000, Nasir Umar 5,000, Aisha Abdullahi Hussein 5,000, Fatima Muhammad Dabo 5,000, Sani Umar 5,000, Musa Lawal 5,000, Muhammad Kanuri 10,000, Salisu Bashir 6,000, Mansur Muhammad Dambuwa 5,000, Asma'u Yusuf 5,000, Halima Muhammad 5,000, Dammai Dan Mumini Trading Company 5,000, Salim Nuhu Gidado 50,000, Liman Abdulkadir Muhammad 5,000, Zahra'u Mahmud 5,000, Ahmad Mai Shanu Sa'id 9,999, Lawal Tanimu 5,000, Abubakar Muhammad 5,000, Yusuf Muhammad Beni 10,000, Yakubu Kabir 5,000, Asma'u 5,000, Husaina Abdulkadir 10,000, Attahir Siraju 10,000, Hadiza Aliyu Yusha'u 9,000, Abubakar 10,000, Muhammad Muhammad 10,000, Fatima Salisu Fago 6,000, Lawali Bala Sabon Birni 20,000, Jamila 5,000, Amina Isa Usman 5,000, Sumayya Yahaya Bashar 5,000, Balkisu Muhammad Baba 5,000, Sadiq Muhammad 50,000, Zaliyatu Abubakar Muhammad 5,000, Hawwa'u Lawal 10,000, Hassan 5,000.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Mai tambaya ta farko yana cewa Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana mai albarka. Ya ce malam, ina tambaya yana da kayan nauyi irin su masara, shinkafa, wake, to kayan awo ya kamata ko kuma ina son in fitar da zakka ta kuɗi. Ya ce har su ma kayan nauyin nan sai an lissafa da su? Sannan kuma ya sayi shanu guda biyar ya turke, guda huɗu ya turke, kowace ɗaya akan miliyan 1, da nuhin in su kai wata 4 zai sayar. Ya ce su ma a wurin zakka sai ya lissafa da su?
Kayan abinci in na sai suwa ne za ka fi san musu zakka. Shanunka guda biyar in na sai suwa ne za ka fi san musu zakka. Amma in sana'ar kiyo ka kai, a kiyo ba su isa zakka ba. Amma in rangama ta, rangama aka fi san ma zakka. Don haka yanzu mutum da miliyan 100, lokacin zakka ya sai shanu, ya sai kaza, ya sai kaza, in duk ya sai su a matsayin rangama ne, duk zai fi san musu zakka. A matsayin rangama da aka saye a sai suwa aka fi san zakka. Amma mutumin da shi sana'a ta kiyo ne, misali Fulani da ke kiwon shanu suna nan da yawa, babu sanda za su sai suwa, ita a dukiyarsu. To sai sun kai kaza a fidda zakka kuma ta shanu, sai sun kai kaza a fidda kaza ta awakin, sai sun kai kaza a fidda kaza ta shi abin da ake kiwo. Amma in saye ka yi domin ka sai suwa, ya zan cikin urudut tijara, to za a fi san mai zakka da duk waɗannan abubuwan da muka faɗi da duk abin da kake sai suwa. In ka tashi zakka za ka haɗa gaba ɗaya zakkar kuɗi, don shi su zakkar kuɗi za ka yi musu, ba zakkar jinsin su ba, saboda su matsayin kuɗi suke gare ka. Wallahu ta'ala.
Wanda ta ce Allah gafarta malam, mijinta idan ta tare da shi ya yi sallah sai ya kama mata faɗa, kuma bayyin sallah cikin yini, cikin salloli guda biyar ɗaya kawai yake yi. Ta ce don Allah ya za ta yi?
Ki ci gaba da haƙuri, ki dinga ja ne, kila ba ɗaya ɗaya ke gaban ki, kila in ya fita yana yin saura. Za ka ki bashi uzuri, amma ki ci gaba da jan hankali ne, ki ci gaba da kakki bai bai ne miki faɗa. Annabi sallallahu alaihi ya ce Allah ya rahama ga mace da ta sadda mijinta yayi sallah, sallar nafila ake nufi ba, in bai tashi ba ta yayyafa mai ruwa. Don haka Annabi sallallahu ya ba ki dama ki yayyafa mai ruwa. Saboda haka ki ci gaba da matsa mai yayi sallah. In ya tabbata bai sallah, in ya tabbata bai sallah, to ana raba aure tsakaninku. Saboda ki ci gaba da matsa mai cewa har Allah ya sa ya shirya ta hannu ke sallah, ya fi. Wallahu ta'ala.
Mai wannan tambaya ce yana da ɗan uwa ɗan kasuwa, kuma shi ɗan uwan yana da hali, shi kuma mai tambaya ce bai da hali. In ya tambaye shi lalura bai yi masa, in ya nemi wasu kuɗi ya bashi kuma bai bashi, ya zamo yana ɗan ɗiba kuɗin cikin kuɗin ɗan uwa ne. To amma kuma a kusa a kuja Allah ya azurta shi. Ba ku iya shan labari ba kuwa. Ya ce daga baya Allah ya bani nawa arziki.
Ya ce sai ya ɗauki kuɗin da yake tsammanin su a matsayin abin da ya ɗauka, ya biya shi da matsayin bashi, amma bai ce mai bashi ba ne, ya ce mai kyauta ce. Shin ko wannan kuɗin da ya bashi a matsayin kyauta, shi cikin zuciya ta da nuhin bashi, suna biyan wancan bashi ya kama ɗiba kuɗinsa?
Eh, muna fata suna biya. Malamai suna cewa suna biya. Duk wanda inda ka ɗibi dukiya ya zan ɗiba ta, in ka ce ka maishe ta yana jawo wani abu, to kana iya maishe ta ba a san ita ce ba. Zaka ko da account ne ɗaya ka samu ka sami kuɗin yayi, ka samu account ne ɗaya ka sami kuɗin, bai san daga inda suke ba, tunda bai san sanda aka ɗibe su ba, yanzu ga wasu sun zo sai ya yi amfani da su. Ko ka ba wani ya bashi, ko ka yi irin yadda ka yi yanzu, duk ɗaya ne, in dai sun kai gare shi ka biya insha Allah, wallahu ta'ala.
Wannan ta ce tana da ciki, za ta iya aji azumi ta huta, kuma za ta iya yin sallah da zaune?
Mai ciki da mai goyo idan suna iya azumi sai sun yi. Don haka in kina iyawa sai ki, in ba ki iyawa sannan ne za ki aje azumi akan kauli mafi inganci ki ranka. Amma dai in kina iyawa za ki yi, in ba ki iyawa akwai cutarsuwa ga jaririn da a cikin ciki ko akwai cutarsuwa gare ki, Allah bai sanya mana wahala cikin addini ba, za ki aje daga baya ki ranka akan kauli mafi inganci, wallahu ta'ala.
Wannan ta ce, malam, menene iddan macen da mijinta ya saka saki uku?
Da wadda aka sake ta saki uku, da wadda aka sake ta saki biyu, da wadda aka sake ta saki ɗaya, duk abin da a idda su shine jini uku ko tsarki uku. Za ka za ta tsaya, ta yi haila ɗaya, ta yi haila biyu, ta yi haila uku, tana tsarki, shi ke da idda ta ƙare. Za ka da wadda babu bambanci da wadda aka saka uku, da wadda aka saka biyu, da wadda aka saka ɗaya, duk idda su kenan. Bambancin su shine wajen raja'a, wanda ya saki saki ɗaya zai iya mai da ita kafin ta gama idda. Wanda aka saka saki biyu za a iya mai da ita kafin ta gama idda. Wanda aka saka saki ɗaya za a bata wurin zama, za a bata abinci. Wanda aka saka saki biyu haka, wanda aka saka saki ɗaya an yan mutu kafin ta gama idda za ta gade shi. Wanda aka saka saki biyu in yan mutu kafin, wanda aka saka saki uku ba ta da gado. Shi kawai, amma wajen idda ba su da bambanci, wallahu ta'ala.
Na'am. Wannan ce yana biyar wani kuɗi sai ya bashi ajiyar kuɗi. Ya halatta ya cire kuɗi ne da yake biyar shi ya bashi saura?
Malaman zahiriya suna ganin yana halatta. Wannan inda malaman fiqh za ce ma mas'alatu zafar ake ce mata, mas'alatu zafar. Mutum ne kana yana da haƙƙin ka gare shi, sai haƙƙin shi ya biyo hannunka. Shin za ka bashi ko za ka riƙe abinka? Mafi yawan malamai suna akan za ka bashi ka nemi haƙƙinka. Zahiriya suna a'a, za ka riƙe abinka ka cire naka. Saboda haka yanzu kana da zaɓi. Na fi baka shawarar ka ɗauki na mafi yawan malamai, ka ce mai ga kuɗin ka nan da ka bana da wai ina na kuɗi. Ina na kuɗi da ke biyan ka, sai aka tabbata ya biya ka cikin haka. Amma dai ka kai mai kamuwa, amma dai kai mai kamuwa akwai masu ganin halaccin haka, wallahu ta'ala.
To, bismillah, wala Baduru, bari in karanta wa gaba. Wannan ce, malami ne hukuncin iyayen da ke cewa ba su ba da aure sai ɗan ƙabilar dan dole ba ɗan ƙabilar su ba? Yace kuma akwai garuruwa da yawa da suke haka. Hukuncin iyayen da ke cewa ba su ba da aure sai ɗan ƙabilar su.
Abin da kuke son in ce, abin da mutane ke son in ce ba su kyauta ba, zai yiwu ba su kyauta ba, amma dai ba wani laifi ne na shari'a suka yi ba. A lokacin a aure akwai mace makafa'a, wanda yake a nan wajenmu ba a amfani da kafa'a da yawa don shi ne, amma a da kafa'a ake amfani da ita, ba ƙureshi ya aure ba ƙuresha. Lokacin da Zainab ta ƙi auren Abdullah, ta ƙi auren Zaidu, sai da Allah ya sauka da Qur'ani ya ce ta yi, no exception case ne, ana son ta yi, dole ta yi, ta yi haka. Amma abin da suka gudana al'adar su, suna da kafa'a Larabawa, wani bai kai ya aure wance ba, wance sai wanda ya kai ya aure ta, wani ka auren wance, wacce ya kai ita. Ko nan wajen mu za a samu wata kafa'a da za a gaya maka yadda yarinya ta hardace Alƙur'ani, tana karatu, ka ɗauke ta a ba wanda bai zuwa makarantar Islamiyya. Kaga kafa'a ba daidai ba ce. To akwai kafa'a a dukkanin komai, akwai kafa'a. Wata tana gidan da ana iya kula da ita, komai a yi mata, a ɗauke ta a kai ta inda ba a iya haka nan, ba kafa'a ba ce. Ana kula da kafa'a. Watan in ka ce ɗan wani yare bai aure sai wani yare, ka yi kuskure. Amma in wani yare ya zo aure ƴarka, baka gamsu ba, ka ƙi bashi, ba kai laifi ba. Babu malamin da zaka tafiya ka samu a ƙasar Saudiya ka ce kana son ɗiya ta ya baka. Kuma zai baka ba da ba ka je ka samu ta ka uwarka haka. Amma ba zunubi yayi ba, ba mai ce mai zunubi yayi. Su da haka wani ba zai zo ba daga wani East Africa da baka yarda da al'adu ba, kawai ka ɗauka ɗiya ka bashi, tunda a'a. In ka ce a'a, da Allah ya yi haƙuri, In ka ga wani ya bashi laifi yayi, ka ce ba laifi wancan yayi ba, amma dai ni ne ban ga dama in ba da ta ba, to baka yi laifi ba. Wannan duk wanda mutane suna so a ce a an yi laifi ko taho a bashi, mutum zai tafi neman ɗiya, sai babanta ya ce bai aurar da ita sai ta gama university misali, ko bai aurar da ita yanzu sai gaba, ko bai auren ma irin wannan, ko ya ce irin wannan kabila shi gaskiya ba zai aurar da ita ba, ga wani ya taho ɗan kabila su zai auren ma. Abin da yake so a ga laifin wancan, kai mace nawa unguwar ka bar tana son ka tai wacce, kai duk ba kai laifi ba. Ga ɗan yaran ku suna son ka ƙi tafiya ka aure su, a wasu wace ne so a kai shafi da mai kake ba laifi ba ne. Eh, shi ne wancan shi ya yi laifi. Haka mutane suka ce wancan shi ya yi laifi. Amma kai da kabbar ga sunan, me hukunci wanda ya auren min talaka ne, me hukunci wanda ya bar gidan talaka ya mai kuɗi? A kai shafi kake da mai baka laifi. Aure kamar sai su sai da sai suwa ne. Ban sai san malaki sai an jima. Mai laifi ba. Sai ka je wani shago ka sayo, don me sai shago na za ka sayi? Babu dole sai shago, sai ka je wani shago ka sayi. Ba cewa haka duk gari ni hukunci wanda duk gari an haɗa kai ba a auren mai ba, a'a. Wanda wani da wani suka haɗa kai ba su auren mai, mutum nawa ne? Mutum biyar ne. To na mutum 1,200,000 aka yi, shi kuma bai son nasu. To ya yi kuskure so 1,200,000, su kuma mutum biyar su yi mai kuskure, in kuskure ne. Amma yadda ba za a ce ya yi musu kuskure ba, su ma wancan ba su yi mai ba. Don haka sai in kana so, sai in ana son ka. Ya duk abin da ka sa a so, duk abin da ka sa a so, wani ka so, sai yana so yake yi, sai in tana so take, sai in ana so ake mata. Don haka yadda kai ma baka yi laifi ba da ka tsallake makwabciyar uwa da ɗan uwanka wani da ɗan uwan mahaifiyarka gehen mahaifinka da kai ka tsallake su duka, kuma kana so a ce baka yi laifi ba, babu dole. To can ma babu dole Alhaji, ka koma ka samu da ake so ka kai. Mutane suna so a aza laifi ga wani hukunci wanda ka ce yake baka, yake yi gaba ka nema wata ta hukunci ne kawai.
Allah ya saka alheri. Wasu ana magana cewa tambayar da ka ansa ta mai ciki, rabba ta to ga ilimi ba ansa doki.
Me tambaya?
Dama tana magana tana halatta ta aje azumi ko ta yi sallah da zaune.
Yana halatta ta aje azumi in ba ta iya, yana halatta ta yi sallah da zaune in ba ta yi da tsaye, wallahu a'lam.
Na. To wanda ya ce, malam, kawa iyaye nasiha game da engagement da lefe. Ya ce saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya aurar da Nana Fatima babu engagement, babu lefe. Na'am. Ya shi wa'azi ya ce ya ga uwaye a yi musu nasiha sun cewa abin da suka yi bid'a. Su san bid'a ta su. Ya ce a wa uwaye nasiha su san abin da suke yi bid'a ta cikin al'umma.
Salon da aure yake ɗaukowa yanzu ba daidai ba ne. A yi lefe da ya tashin hankali. A yi kayan na gani ina so ta tashin hankali. So biyu nisan ko so uku ana iza ni neman aure. Sai na tafi na zauna. In an ka dinga tahowa da kwalaye sai in ce wallahi jama'a ban san da wannan ba. Eh, kar ku yi tsammanin ni ɗaure wannan gindi, ni kaɗai aka izo. An izo da ne an na ga mutane ɗin ga ɗan kaya na ato da su. Ba sai an gaya wa mutane ya saba asira ba, na ce da bi da bi ne. Ya zo sai ga an tuna kayan ce wallahi jama'a inni atabarra'u ilaykum mimma fa'ala haula'i. Babu babu waɗannan kayan. So yanzu salon da aka ɗauko na yin irin wannan wuce iyaka ga aure ba bai da kyau, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, ba bai da kyau. Babu laifi, Allah ya ce wa ataitum ihdahunna qintaran. Babu laifi komi girman dukiyar da za ka ba matarka. Mu abin da muke cewa bayyana shi da ƙasar qulubi du'afa, da kashe zuciyar waɗanda ba su da. An kawo mata akwati 100 an ɗauka da mota. Kanwata wani na nan yana neman ta zo ka NYSC. In ba akwatin da yake saka ne ta NYSC bai da ko ɗaya. Kai ka hana ka kare mai zuciya ne ya fito. Kanwata kasa ta koma jin kunyar. To mu wannan muke rigima da shi. Amma ba akwati 100 ba. Ka cika Sakkwato da akwatin ne, ka cika gidanka da akwatin ne, in ta zo ka ba ta ba da yi ba ne. Wa ataitum ihdahunna qintaran.
Yanzu mutum da ya ba mata ta gida Abuja, ko wanda ya sai ma mata ta gida Dubai, ko wanda ya bata jirgin sama, ana cewa yayi laifi? Akwai ayar Qur'ani? Babu. Zaka an kawo maka duk abin da kake bata ka bata. Amma a kai shi da sifili a ke ɗauka ana ta nuna a yi bukin tarbon lehe, a yi ta ganin lehin mutane, wannan ba daidai ba ne gaskiya. Wuce iyaka ne, wuce wuri ne, kuma ya kamata hukuma ta shigo ta ɗauki mataki.
Ai malaka.
Ya kamata a ɗauka a yi, ya kamata a ɗauki mataki gaskiya, kuma zai yi ba da daɗewa ba. Za a fara wani abin da ya kamata. Amma ku sani, yanzu shi ne kamar yadda ya ce da ya yi bid'a, haka kayan ɗaki bid'a ne. Kakka yadda in suna ka so a kawo maka mata da gado, ina kai da gado, Allah kai aza maka yi gado. Kakka yadda a kawo ta da gara, babu gara, kai Allah ya aza maka bata abinci. Kakka yadda a kawo ta da katifa da kayan ɗaki. Yadda yake sadaki ɗaya a dole ka biya, ita ɗaya a dole a kawo ma. Babu magana a kawo ma gado ba.
Ban ji kuma kabbara.
Magana a kawo maka ba su so. Magana a kawo ta da firjin babu. Magana a kawo ta da kayan kicin babu. Girman bid'a kayan kicin da kayan ɗaki ita ce girman bid'a ne. In ka ɗauki wannan bid'a, wancan ma bid'a ne. So ba ka kai komi ba a kawo ma komi. In ba a kai ma ba, ba ka kai ba a kawo ma ka ɗauka ɗan rainin wayo kake. Ɗan son banza kake. Kamata ya yi kai wallahi ba ka laifi, babu inda Allah ya faɗi laifi, babu inda kaza sadaki aka ce ka ba da sadaki, aka kawo maka lokaci wala a koma da shi. Babu inda aka ce a kawo ma gado, babu inda aka ce a kawo kayan kici, babu inda aka ce a kawo gara. To hadihi bitilka. Zaka sai an diba duka. Lokacin da aka ce a rage wannan, a rage wannan. Da za a biya da ya kamata kafin ka yi aure, kuma akwai ƙabilun da ke haka. Akwai wanda muka ta yi neman ma aure. Baba, kaga me yasa ba su auren wani yare? Akwai dalilai da yawa da wani bai yadda wani yare. Kwata kwata gaya mu ya ce ni ban son auren ma Bahaushe ɗiyata. Saboda cewa zai yi sai na kai mai gado. Shi al'ada su nan Sokoto ne, al'adar su ba a gado.
ba kai
Kai tanadi gidanka, ka tanadi gadonka, ka tanadi kayanka. Iyaka kawai ka sallamo ka ɗauki matarka ka tafi. Haka ake yi. To shi kuma Bahaushe sai ya ce sai an kawo mai gado, sai an kawo mai gara, sai an kawo, ya ce don wannan dalili bai bai, kuma bai bai ba, haka aka yi. Saboda ya ce in bai mata ba ma, in aka ce zai zan abin faɗi cikin Hausawa ne.
Gaskiya ne.
A ce ba a yi ba, don me da kai ya ce za a wulakanta ta don bai mata gado ba. Ya da hali ne, amma ba al'adar su wace. Ya ce in wani ya zo ɗaya yaren su zai aure ta, shi zai mata gado, shi zai mata kayan ɗaki. Don haka babu maganar abin nan. So ya kamata a kula da haka. Na ga mutumin da ya gaya mini cewa ko da aka kawo mata ta yi, wannan yaren ne wanda ba su yin komai, ba kawo musu. Ya gaya min wahalar da ya sha, ya ce ba su da labule, labule bai da haka ya yi aure aka kawo mata ta yi, babu labule. Ya ce wata ran ya ɗauko firjin, ya ce samu firjin ɗan ƙarami, irin wannan firjin ɗan ƙarami wanda ruwa ɗaya ke ɗauka. Ya ce kawo mata ta bayan ya hita ya dawo, saboda kullum sai makwabta su yi musu, a babu labule. Ya ce wata ran ya dawo ga labule, ya tambayi mata ta ya aka yi, sai ya ce wancan makwabciyar mu ta ba mu labule. Ya ce wata ran ya dawo sai to da firjin, ƙaramin firjin. Sai mata ta ce, sai mata ta ce mata ce, ya za ka wahala kanka, na san ka wallahi baka da kuɗin sayen wannan firjin, wani don me za ka cin bashi ka ce sai ka sayo muna, ai babu ne sai mu yi haƙuri. Muna nan wurin zamne, ya ce mini kamfanin nan dala miliyan 1 ne ka biya su. Kaga Allah ya hore ni, nawa dala miliyan 1, Allah ɗaya sai iyaka. Ya ce kamfanin da muke ciki yanzu na biya su dala miliyan 1. Suka Allah ka buɗawa. Ya yi aure labule ma sai an ba su firjin, mata tana wahala, yanzu yana biyan kamfani ne dala miliyan 1. Wannan bai sa wani abu ya rage na kuɗi ne, bai sa manyan motocin da yake, bai sa kaza kaza ba, dala miliyan 1 yake biyan wannan kamfani. Wani investment ne ga cikin wani kamfani, yana da shi can, yana da shi can, yana da shi can. Haka Allah ka azzatawa. Don haka ko an kawo ta babu komai, Allah zai ba ku. In yakuna fuqara yughnihimullahu min fadlihi. Sai Allah in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi. In suna talakawa sai Allah ya wadata su cikin falala ta shi ke ta. Ya kamata.